Izala ba sa taɓa yin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai idan wani yayi su kushe su ce ba daidai ba. Magana ta fito ne daga bakin babban malamin na Izala, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kuma babban kwamandan Hizba na jihar Kano. Malamin da ya ga beken 'yan Izala ne, inda yake cewa su ba sa taɓa yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai idan wani yayi su kushe ko kuma su rushe aikin nasa gabaki ɗaya su ce bai yi daidai ba. Inda ya ce dama ita waƙa ai dole ne mutum ya yi daidai, kuma dole ne a ga kuskurensa a ciki. Da ana yin ta ne da wani yare wanda in dai ba mutum ne ya yi ba, dole sai an ga wani daban ko kuma an ga kuskurensa. Amma idan mawaƙin yana nan, shi ne zai iya warwarewa ya faɗi ma'anar da yake nufi a cikin baitin nasa. Inda malamin ya miƙa tahaddi ga 'yan Izala, inda ya ce ya kamata su fito su yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda bai kamata su ba su yi ba kuma suna kushe masu yi.
Mu da muke kiran kanmu Ahlus sunna, mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasidu na yabo. Kuma akwai masu basira a cikin mu, akwai masu fasaha, akwai masu ilimi. Don kun ce wancan da ake ba dai ku wa annabi waƙa mana, inda ba haramun ba ne. Ba wanda zai zauna ya tsara wa annabi baiti 50, kai naka ga Ahlus sunna ne, kai baiti 50 kai bi manzo Allah, sai mu ga naka in ba kuskure a ciki. Amma wanda ya ka rushe nasa, kai ko ba kai irinsa ba, ai ba adalci. Sai a ce eh, Allah ji kansa, Allah masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makomarsa, amma yayi kuskure a guri kaza. Tunda ai masoyin annabi ba zai zo yayi wani abin da zai bata, sai dai yayi ko dama jafa'i ne ko guluwi. Ko hubbun nabi bainal jafa wal gulu. Wani abu zai ɗauke shi sai ya wuce gona da iri, wani abu zai ɗauke shi sai ya kasa gona da iri. To waɗannan biyun, aljafa wal gulu, mafi yawansu kuma rashin ilimi cikakke. To waɗannan abubuwan guda biyu da wuya kowa zai, in dai zai zauna ya waƙa 200 ya sake ta a duniya, baiti 200, wallahi sai wani ya ce a nan gurin ba ya yi na ƙari. Kowaye kuwa ka gwada ka ganin kana da fasahar yin waƙa, kana da bara yin waƙa, kowa kake so ka yaba, ko mutum ne ko so kake ka yaba Allah ta'ala ko ka yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to amma nan ba zai rushe aikin ka gaba ɗaya. In za ka yi naka. Saboda haka ba abin da ya fi adalci daɗi a duniya.
Za mu yi editing, za mu je gyaran Allah ya
A ku edit. Yanzu wannan da yake cewa wannan Sheikh Hassan Dudu na Masar yake cewa ita waƙa abin da ke jawo mata matsala da ma'ir da maqasid. Wasu ran damiran cikin waƙar ne suke wahalarwa. Shi mai waƙar da yana nan watakila zai iya kare kansa ya faɗa kaza yake nufi. Ko? Da za a tambaye shi, shi da yana nan. To amma tunda baya nan, kowa zai ijtihadin sa ne. Misali da ya ce fa inna rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ati ala qadar al-isyani fil qasami. Ko? To sai malamai suka ce yana nufin rahama Allah in ya tashi raba ta, za ta zo rahamar a wajen rabanta gwargwadon yawan saɓon mutum. Ma'ana wanda ya fi saɓo da yawa zai fi samun rahama da yawa. Haka ne? Sai ka ce haka ne, ba haka ba ne. Ba haka ba ne saboda kaka buɗe ƙofa mutane su ce to bari mu yi ta saɓo da yawa saboda mun je lahira mu.